Rasuluhu amma ba'du. Yau muna 2 ga watan Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani kai, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan tara shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin Abwabul Hajji ar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 113, shine babu ma ja a fil hajar al-aswadi, babin da ya zo zai bayani akan falalar hajar al-aswad. Malamai suka ce, babban malaminmu Muhammadu Itibi ya ce, an gane ko, ina ma babban malaminmu Imam Tirmidhi ya ambaci wannan hadisi a babin da ya gabata, shine babin da ya ce babu ma ja a fi fadl al-hajar al-aswadi war rukun wal maqami. Ai an yi babin a can baya, anan ya kamata ya soka hadisin nan, shikenan an shige, tunda duk ana magana ne a can babi da ya zo kan falalar hajar al-aswadi sannan ar-rukun wal maqami. Wasu malaman suka ce wani sa'in malaman mantawa suke, sai daga baya sai kuma Allah ya sanar da su wannan hadisin, to shine su samu wani guri sai su soka shi. An kiyaye da kyau ko? Eh, amma suka ce ina ma a can ya kawo shi, shikenan an shige, domin yana bayani ne akan falalar hajar al-aswad. Ga hadisin. Malai ya haddasana Qutayba qala haddasana Jarir an ibn Khuthaym an Sa'id bin Jubair an ibn Abbas, daga ibn Abbas qala yace qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa fil hajari akan hajar al-aswad, shine dutsen da yake daidai nan, kamar nan nace muku rukunul yamani, nan kuma hajar al-aswad, an gane, shine yake santar gabas. Sannan nan ana kiransa multazam. Ga ƙofa nan, kaddara wannan bencin shine ɗakin Allah, kaga ai daman ƙofa a ina take? Gabas, nan ne gabas ai ko? To hajar al-aswad a kansa ake magana. Annabi ya ce wallahi na rantse da Allah, la yab'asannahu Allah, lallai Allah zai tashi hajar al-aswadi yawmal qiyamati, rana al-qiyama, lahu aynani, yana da idan dina guda biyu. Malamai suka ce hakikatan ne malam, an gane, kakkai tawili dan akwai yan tawili. Yubsiru bihima, da zai rinka gani da su. Allah zai tashi rana alkiyama hajar al-aswadi da idan duna guda biyu yana gani da su. Walisanun, Allah zai tashe shi da harshe, yandiqu bihi, da zai rinka furci da shi. Me zai rinka yi? Ya shahadu ala manista lamahu, an gane, bi haƙƙin. Wasu suka ce limanista lamahu, an gane, akwai ruwayar, an gane, ala ɗin nan tana da ma'anar ainihin allamu ne, daman kuma ai larabci yana haka da Allah ana gane wasu huruful jarr din suna tsayawa a wasu a matsayin wasu huruful jarr din. Amin shayin wannan babu cewa anna huruful jarri tanubu ba'daha ba'dan, dan Allah ana gane ka'ida ce, wani harafin jarra din yana tsaya a nan, lami ce ai liman liman liman, sai aka ce ala, ana ganewa ai ta zo da ma'anar limanistalamahu bi haqqin, amma ga wanda ya taba shi, ga wanda ya tsotse shi da imani da tauhidi da gaskiya. A ganin an fitar da kafirai, dan kafirai da ai duk suka rinka tattaba shi ma, amma ga ba su taba shi da imani da Allah ba, ba su taba shi da gaskiya ba, kawai su suka sa shi ma yayi baƙiƙirin, inji annabi. Annabi ya ce ba dan tabawar da mushrikai suke ba, kaji illa zunubi ko? An gane, azzambu shu'umun, zunubi yana da shu'umanci, baƙiƙirin ne yanzu Allah ina jin ya fi daddawa baki yanzu in ka kallar, sai ka matsa kusa da shi za gani wani ɗauko ma shi a hoto, amma da farigal ne, dan gwal ne, daga cikin aljanna aka ɗauko shi. Annabi ya ce ba dan taɓawar da mushrikai suke mabba da suka yi mar ya zama baƙaƙƙeran, duk mara lafiyar da ya taba zai warke a take ana. Kaga yadda suka cutar da mu mala, da ka taba za ka warke, an gane ko? To amma kaga yanzu mala ya ta tabawa, ya ta tabawa, saboda sun cutar da al'umma. To amma ka'ida ta wannan shaidar da zai yi, liman istalamahu bi haqqin, an gane, wanda ya taba shi da gaskiya shine da imani da yarda da Allah subhanahu wataala. To kaji falalar Allah ka datar da mu. Wataƙila yasa yake rububi shi a kansa fiye da wannan, tunda kaga wannan ba faɗa ba. Shi rukun yamani kaga ai ko ajiya mun ji shi ba faɗi falalarsa irin wannan ba, illa suna da falala da wannan da wannan. Falala ɗaya ita ce duk taɓa su yana rugurguzo na zunubi. Ai mun ji jiya ko shekaran jiya, an gane. Idan Allah bai kaddara ma taɓa wannan ba, je ka taɓa wancan, kamar yadda wa Abdullahi dan Umar ko shi duk guda biyun sa ya taɓa duk dawafi, kuma ko za a farfasa mar hanci, ai mun ji jiya ko ba haka bane ko? Eh, aka ce me yace? Na ga annabi na taɓa kuma yana taɓa, an gane. Ka ga me yace? Dan me? Sai faɗi dalili, yana rugurguzo na zunubi taɓa rukunul yamani da rukunul hajar al aswadi.
To ko nan ɗin ka takaita, malam, ai ka samu. To amma ka ji shi wannan an faɗa ba a faɗi wannan ba. Wannan Allah zai tasar da idan dana guda biyu, an gane, da yake gani da su, da harshe da yake furci da su. Wannan yana nuna maka a cikin ikon Allah, Allah in ya ga dama, abin da yake sandararre dutse, sai Allah ya sa baki, kamar yadda bari mu ƙara jiya nan, sai Allah ya sa baki ya rinka magana. An gane, Allah mai iko ne akan wannan, kakkai tawili. Malam ya ce an Ibn Abbas, an karɓo daga Ibn Abbas, annahu qala, ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa fil hajari, ai a sha'anin Hajar al-Aswadu da bayanin falalarsa, cewa wallahi, Annabi ya ce na rantse da Allah, la yab'asannahu Allah, lalle Allah zai bayyanar da shi, zai tashe shi ila yawmal qiyama, ranar alqiyama, lahu ainani, ina da idanduna guda biyu, yubsiru bihima, da zai rinka gani da su, da zai gane wanda duk ya sumbance shi ko ya taba shi da imani da gaskiya. Wa lisanun, da harshe, yantiqu bihi, da zai rinka furuci da shi, ya shahadu, zai rinka shaidawa, ala manistalamahu, an gane, zai rinka shaida ga wanda ya taba shi, ga wanda ya sumbance shi, bi haƙƙin, da gaskiya, shine da tauhidi yake nufi a nan. Malam ya ce wannan hadisi ne Ibn Abbas, malam, hadisi ne gangariya, akwai ayyuma guda 12 da suka fitar da shi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun, wannan hadisi ne hasanun. Muhammadu Lutubi ya ce kai ya daga daga hasanun ma, bal sahihun. Da muka bi diddigi, ya ce ai ya fi darajar B, malam, mai darajar A ne. In ga ce sahihun darajar A, hasanun darajar B. Dan Allah ana ganewa? To ya daga ma dan gane, kamar yadda ne bayani, domin Ibn Khuzaima ya inganta shi, in ji malam. Wa Ibn Hibban, Ibn Hibban ma ya inganta shi, ya inganta shi. Qala al-Iraqi, babban malami Iraqi ya ce a nan al'ada Imam Tirmidhi yakan faɗa ai irin wannan ma'anar hadisin ko ya kawo daga wasu sahabbai ko, to a nan bai ba. Yace amma mun samo mutum biyu, an gane, fil babi mimma lam yazkurhu, a wannan babi akwai waɗanda suka rawaito hadisin nan wanda Imam Tirmidhi bai ambace su ba, an Abdullahi bin Amrin wa Ali bin Abi Talibin, ya ce sun rawaito irin wannan hadisin, duk da cewa ɓangaren wata ruwaya bata inganta ba, ta Amru ta Sayyidina Ali bata inganta ba, amma ta ainihin ɗayar ma ita ma bata inganta ba, illa kawai hadisin dai in ji malam yake cewa ya inganta. Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fa'idodin wannan hadisi ko fiqhun wannan hadisi. Na farko dai qalbul ayani bi qudratillahi ta'ala. Hadisin yana gwada mana Allah yakan canza ainihin wani abu da ikonsa ya koma wani abu. An gane, ta yadda Allah yake sanya sandararren abu ya zama kamar dabba. Tunda ai kaga yanzu a ce yana da ido, yana da baki, ai ya koma haiwana. An gane, kamar yadda Allah ya mai da sandan Annabi Musa, ba hakika ta zama mai motsi ba, ta zama maciji. An kiyaye da kyau ko? Duk da cewa malamai ahlul kalam wannan karɓi da su, yan bid'a ne, an gane, suna inkarin wannan, an gane, amma Ahlus sunna, manya manyan malamai magabata Ahlus sunna sun tabbatar da wannan, Allah mai iko ne yana yi, zai kuma yi nan gaba. Yace fiqhu na biyu, fihi jawazu kalamul jamadati. A wannan hadisi mun fahimci ya halatta a ce sandararren abu yana magana kenan, ko kuma a'a, fihi tasbihil hasa, duwar wasu su ringa tasbihi, an gane, wa kalamul hajari, yau da dutse ya ringa magana, ya halatta kai imani da wannan, Allah mai iko ne akan wannan. Ya zo a cikin hadisi gangariya, hadisin da ya zo a cikin Sahihu Muslim kenan, yake cewa annan nabi ya kala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ina gane dutsen nan a yanzu haka, an gane, bayan an aiko Annabi, ya ce ina gane dutse a Maka da yake mun sallama kafin a aiko shi. Kawai Annabi yana tafiya, alamu ne na cewa shi daban yake, annabi ne, Allah ya zai zaɓan nan gaba ya zama annabin Allah. Ya ce na sha jin sallamar duwatsu. Sai dutse ya ce assalamu alaika ya nabi Allah. Bishara aka rinƙa mutum kafin assalamu alaika ya Rasulallah. Ya ce a yanzu zan iya ga muku in ce kun ga dutsen can ya sha yi min sallama kafin a bashi annabtaka ya rinƙa ba. Kaga wata ishara ce da shimfiɗa da aka rinƙa ba. To kaga Allah mai iko ne akan wannan. Ya ce wannan dutse da aka ambata a Maka, an gane, fi zuƙaƙel hajari, na fata an gane, a cikin kwararo ne, unguwanni, hanyoyi na Maka. Kawai Annabi na shigewa sai ji duwatsu, ba kuma wanda zai jin ba shi ba, duwatsu suna cewa assalamu alaika ya nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulallah. Malam ya ce wannan ja'izi ne dan ya faru a cikin hadisai da yawa ingantattu. Fiqhu na uku, malam ya ce mun ji wujudul lisani, samuwar harshe da idan dina guda biyu lil hajar al aswad. Hal an yi saɓani, shin Allah zai halicce su ne nan gaba ranar tashin alkiyama ko har yanzu Suna yana da idan, yana da bakin. Yace nan an samu saɓani, al'amari ne wanda yake ɓoyayye, ya ce kuma bai kamata a tattauna shi ba. Da Allah ana ganewa, ya ce a sallama lamarin tunda annabi ya faɗa, lalle abin zai tabbata. Amma shin tun yanzu ne ko sai a lahira? Ba mu sani ba, Allahu alamu. Malam ya ce fiqhu na huɗu shine ya shahadu ala man istalamahu. Yace ala huna nan ala bi ma'anar lami, tana zuwa da ma'anar lami, domin wata ruwayan ma ya zo da hakan. An gane, kamar yadda ya zo a wata ruwayoyin cewa ainihin wato liman istalamahu. Saboda haka daman ainihin wannan in an ce ala, wata za ta ba da ma'anar da zaka ji ba haka ba ne, tunda zai ce akan, a ba za mu fassara shi akan ba, sai mu ce liman kawai. Saboda haka ta zo ne da ma'ana. Kuma sannan akwai wata ruwayoyin daman da annabi ya ce liman ba ala manistalamahu ba. Ana fata an gane. Kamar da na gaya muku, wani harafin na jarra yana tsaya a matsayin wani harafin na jarra. Gashi nan Allah yana cewa a amintum man fis sama'i. Kuma kaga nan duk malamai suna fassara akan a amintum man ala sama'i. An gane, kaga a nan fi ta zo da ma'anar mai ala, ala ba ta zo da ma'anar zarfiya ba ne ta cewa kun amince wanda yake cikin sama, a wanda yake saman sama shine Allah din. Da Allah ana ganewa, eh, Allah yana saman sama, yana saman al'arshi ma. To shine ma'anar karatu. Kalmar bi haqqin a nan ana nufin tauhidi. An gane, wanda yayi da niyya, wanda yayi da gaske da imani. Kaga nan an fitar da wanda suka tsotse shi ko suka taba shi ba dan Allah ba, ba da niyya kyakkyawa ba. Da Allah ana ganewa, an fitar da kafirai dan sun sha taba shi. Ina fata an gane. An fitar da munafiki ma wanda wataƙila bai taba shi da gaske ba. An gane, kawai ya taba ne dan kada a ce ainihin ba taba ba. To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Babun babi na 30, babi na 114. A irin wannan mun sha faɗe, idan an ce babun, wasu malaman suna riskar da babin a babin da ya gabata, ko da bai ce babu kaza ba. An gane. Wasu kuma suna cewa a'a, Imamu Tirmizi dai kawai ya gama littafin ne sai ya gano wannan hadisin ya kamata a sa shi a fa ba abwabul hajji. To ko da bai ga wani fiqh da zai fitar ba, sai ya ce babu. Da shi da sai Imamu Bukhari duk suna yi. Amma wani sa'in mafi yawa ya kaga hadisi yana da alaka da babin da ya gabata. In ka ga ba shi da alaka, in kai tsaye kai nazari, an gane, ko ka zurba ba wajen tunani da fiqh, sai kaga yana da alaka da babin. Wani sa'in kuma ba shi da alaka, mantuwa ce, sai ya ga kawai bari ya sa shari'a ƙarshe ya ce babu, kamar yadda ya a nan din. Dan Allah ana ganewa, yawwa. حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن حماد بن سلمة عن فرقد السبحي. Shine ka ja layi, da'ifi ne, dan haka wannan isnadin yana da rauni. An Sa'id bin Jubair an Ibn Umar, daga Ibn Umar, annan nabiyya, Ibn Umar ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallama kana yadda hinu bizaiti, ya kasance yana shafe jikinsa da mai, amma man zaitun, zaiti, wa huwa zaitun, wa huwa muhrimun, yana mai sanye da ihrami, shine yana mai sanye da niyya harami na aikin haji ko umara. Amma fa gairul muqattati, amma fa man ba mai kanshi ba, shine ka kiyaye. Yanzu kenan mai aikin haji, dan malamai sun an gane ya tabbata idan mutum yana sanye da harami, yana sanye da niyyar aikin haji ko umara, sai ya sa me, sai ya sa ainihin turare, to fa sai ya ba da fidiya. Ko ya shafa mai mai kanshi, sai ya ba da fidiya. Dan Allah ana ganewa, sai ya ba da fidiya. An kiyaye da kyau ko? Eh, to sai sa a nan zaka iya samun dangwale a badinka. Dan wani sa'in idan ka ce har a gama aikin haji baka shafa mai ba, za ka yi kayo kayo, za ka bushe. Duk da cewa Ibnu Umar yana da ra'ayin shi ba za a shafa ba ko wani irin mai ma, ko da mara kanshin ne. An gane, saboda hadisin da makaranta, Allah madaukakin sarki yana alfahari da me? Yana alfahari da alhazai da suka zo daga nesa ko fitu-fitu da su. Ai mun dan yi wannan hadisin a baya da aka ce ba a buƙatar ka rinka yawan wanka. An gane ko? Ka rinka yawan wani kwas kwas kwas, ko ba haka ba ne? Ka ce bari ka rinka yawan wanke ainihin me haraminka. Ai so ake a ganku dukun dukun din, so ake a ganku ainihin menene, an gane, fitu fitu. An kiyaye da kyau ko? Amma ba laifi ba ne a aikin haji dan kai tsafta, dan kai wanka, an gane, amma kada a yawaita, kuma kada a ce za a yi da mai kanshi, sabulu, komai. An kiyaye da kyau ko? Ba sai ka ce hakkulli kada a sa ba. In ba kuma ta bai duk wannan karatun, wasu suna ganin ba za a sa ba sai dai inda lalura, wasu suna ganin in ka sa sai ka ba da fidiya, amma an tafi akan in ka sa dai ba za ka ba da fidiya, babu laifi. Amma shi ma taraman kwallin kar ka sa mai kanshi, shine inda muka yi magana bisabiri ko sabiri, shine aloe vera. Idan ka yana ciwo, nemi ainihin maganin da za ka shafa, amma kada ka sa maganin da akwai turare a ciki. Dan Allah ana ganewa, an yi karatun nan wancan satin cewa ka iya shafa aloe vera. Duk dai batun da ake yi, kada ka shafa wani abu mai turare.
Kana shafa wani mai abu mai turare da gangan ne? A'a, ba da gangan ba ne, sai ka ba da fidiya. Shi yasa nan ma ya ce gairul muqattati, an gane, banda ainihin wato mai banda mai mai kanshi. To amma hadisin bai tabbata ba, amma ya tabbata a ruwaya Sayyida Aisha cewa me, an gane, dama Ibn Umar shi yana daga cikin masu inkarin wannan abu, cewa a shafa mai ko a shafa turare kafin a sa harami kenan ya halatta wannan. Shi Ibn Umar yana ganin gwanda ka shafa kwalta da ka shafa turare yayin da zaka kulla niyyar aikin haji. Amma yayin da zaka kulla niyyar aikin haji, kai wankanka, sai ka ɗauko ɗan turaren ka wanda ake ce mar irin badi safare ɗin nan, sai ka ɗan shashafa a hammatarka, ka ɗan shashafa a jikinka, kai ko mai kanshi ne kai sosai ma, ba sai ma badi safare ɗin ba, ka shashafa. Sannan sai ba a shafawa a harami, ma'ana ba a shafawa a tufafin. In ka shafa a tufafin sai ka wanke, in kuma ka ci gaba da barinsa sai ka ba da fidiya. Da Allah ana ganewa? Ai mun ji wannan mutumin da ya taho ko, an gane, jabbarsa da turare ko, annabi ya ce je ka cire jabban nan taka ka wanke ta, in ba ka da wata ka sa ta. Amma annabi bai ce yayi mai ba, bai ce sai ya ba da fidiya ba. Aka ce inda jahilci ne baka sani ba, baka da matsala. Shi bai san ana sa turare ba, sai daga baka ce maka ya ba a sa turare, sai ya tafi je ya wanke suka bushe, ya mai da su jikinsa, ya ci gaba da aikin hajjinsa garo, babu wata fidiya da zai bayar. Duk mun yi wannan karatun ba ku manta ba. To dan haka ya halatta da ka sa turaren nan ka shafe, ka sa haraminka, wataƙila har ku je harami kana ƙanshi ai ko za a rinka jin wannan ƙanshin ko ba haka ba ne ko ba matsala wannan. Saboda sai ya ta tabbatar mana annabi kafin ya harami ya sa turare, ya shafa turare a jikinsa. Ta ce ta shafa mara a kansa ma, ta ce kuma har muka je harami yana ƙanshi, har muka je Maka ƙyallin turaren nan yana bayyana a kansa. Saboda haka ta ce a'a, abin da Abdullahi dan Umar ya faɗa ba daidai ba ne. Da aka yi mata tambaya aka ce shin mai ihrami kafin ya sa harami zai iya sa turare? Ya ce a'a, ai sai dai ya sa kwalta. An gane, haramun ne. An gane, Urwatu ibn Zubair ya tambayi sai da Aisha ya ce kin ji fa abin da Ibn Umar ya faɗa? Ta ce ba daidai ba ne abin da ya faɗa. Shine ya ta faɗi wancan batun. Ta ce ni na shafa annabi turare lokacin da zai harami, ko ba haka ba ne? Zai sa harami, ni na shafa mu a kansa, na shafa mu a jikinsa, sannan ya ɗau haramin ya sa, to babu laifi wannan. Ai ana ganewa. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya datar da mu. Malam ya ce wannan hadisi na ainihin wato Ibn Umar da'ifun ne, saboda farqadis sahabi as-sabahi shi kadai ne ya kadaita na daga shi ya ce annabi ya kasance. Dan Allah ana ganewa. Amma wa inna sahihu, abin da ya inganta, annahu mawqufun ala Ibn Umar. Ka jingina shi ka Ibn Umar, ka ce Ibn Umar, ina fata an gane, yayin da zai kulla harami yana shafa mai, man nan ba mai kanshi ba. An gane wannan da aka bi diddigi ya tabbata jingina shi ga Ibn Umar. Amma jingina shi ga annabi a ce yana shafa mai a turare ya tabbata. Ai ka ji ruwa sai da Aisha. Dan Allah yana ganewa, ba mai ya shafa ba, turare ya tabbata ya shafa. Kuma tun da ya shafa shi har ya je ya dawo ba ruwa da ta tabbata ta inganta ya shafa mai. Dan Allah ana kaga wannan ko cewa tai cewa yi yana sanye da haraminsa yana shafa man zaitun. Ai ana gane karatun. An kiyaye, to bai tabbata ba, wannan bai inganta ba. Abin da ya inganta, Ibn Umar, an gane, lokacin da ya tafi aikin haji ko umara yana shafa mai ba mai kanshi ba. An kiyaye da kyau ko? To in ka tayi bayanin kai ma ka iya faɗar haka, amma ka jingina shi ga annabi bai tabbata ba, bai inganta ba. Akwai a'imma guda huɗu da suka fitar da wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce muqattatun ai mudayyabun, kaji ba, ai mai kanshi shine ainihin gairul muqattati, ai gairul mudayyabi, ai ba mai kanshi ba. Mai an shafa, Ibn Umar yana shafa mai ba mai kanshi ba. Kai ma mai aikin haji ko umara ka iya tafiya da dangwale a baɗinka mai mara kanshi. Idan garin akwai wanda shi inda bai shafa mai ba zai ji daɗi ba, ko a ƙafa ka iya shafawa. Saboda me? Saboda kar ta bushe, ko in ta bushe zaka ji ba daɗi. Ya halatta, amma kada ya zama mai kanshi. Dan Allah ana ganewa. Ya tabbata Ibn Umar yana shafa man zaitun. Da Allah, dan man zaitun akasari suke shafa, kaga zaitun ko bai da kanshi man zaitun. Allah ya datar da mu. Qala Imamu Tirmidhi ya ce haza hadisun garibun, wannan hadisi garibi ne. Kaga da man ya ce ma garibi ai bai inganta ba. La na'rifuhu, babu wanda muka san ya rawaito wannan hadisi illa min hadisi Farqadin ko, sai hadisin Farqadi ne as-Sabahi shine ya rawaito shi an Sa'id bin Jubair Kuma wa qad takallama Yahya ibn Sa'idin, Yahya ibn Sa'idin al-Qattanu kenan, ya tattauna, yayi magana fi Farqadis Sabahi, akan Farqadis Sabahi, ya ce da'ifi ne. An gane, warawa anhu nasu, amma mutane da dama sun rawaito karatu daga wajen Farqadis Sabahi, ai malami ne, amma dai da'ifi ne. Dan Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. Babon babi so nake da mu haɗa karatun mu gama da abubuwa ɗin, ko ba haka ba ne? Shike ne mu shiga abubuwa ne jana'iz, ko yayi ko mu dora ko madalla. Babon babi a wannan ma a wata nusuhar cewa yi babun kawai, sai ga kawai shi me zai ce mara, amma a wata nusuhar ya yi babi, ai ma'ana ya fitar da fiqhun babin, ya ce babu ma ja fi hamli ma'i Zamzama, sai dai shi ma ruwaya bata inganta ba ne, amma ya halatta. Babin da ya zo wajen ɗiban ruwan Zamzam ka tafi da shi garinku, haka muna yi har yanzu, mu lodo Zamzam mu taho da shi mana, za su baka akalla kilo 5, an gane, ƙwaya ɗayan nan ka taho da shi, yar jarkan nan ka siyo, ana karɓa a sa ma a jirgi, wani sa'in sa kawo ma, eh, ɗaya ɗaya suke bayarwa, ba su yadda ka ɗebo biyu ko uku, wannan sai sana'a ce. Eh, kilo ɗaya ɗaya ne ma, in ya fita ɗaya ma shikenan sai su ce wato ba za a ɗauka ba. To Allah ya datar da mu. Mun ɗan sha zuwa da shi da ya halatta, an gane, ka lodi kayanka ka taho da shi garinku, ya halatta, amma dai wannan isnadin bai tabbata ba. A wata nusuwar yamma babi ya ce babin ɗaukar Zamzam ka tafi da shi garinku. حدثنا أبو كريب قال حدثنا خلاد بن يزيد الجعفي قال حدثنا زهير بن معاوية عن هشام بن عروة عن أبيه daga babansa، عن عائشة daga sayyida Aisha، أنها كانت ita ce sayyida Aisha din ta kasance ta hamilu ma mimma Zamzama, tana ɗebo ruwan Zamzam tana tafiya da shi garinsu Madina kenan, in ta zo maka kenan. Wa tukhbiru, kuma tana ba mu labari, anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama, kana yahmiluhu, yana ɗaukar sa ya tafi da shi har Madina. To yanzu an kai shi Madina, in kana dan Madina ne ba ya ka tafi da Zamzam ba, kai ka ce ruwan Zamzam a Madina aka yi shi. In ka je, dan ka je masallacin harami malam, Zamzam baya yankewa. Kai wannan mutane ko wannan hidimar ya kamata ya musu addu'a, Allah ya saka musu. A jirgi ake ɗiba su lodi lodi a je kuma Madinan akwai ainihin wani waje da suka ware, a nan ake damfare shi, daga nan ake ɗebowa ga masu hidimar a rinka zuwa layi layi malam, suna ganin da ya ragu malam a ƙara, da ya ragu a ɗauke wannan jarkar, an gane, a kawo wani a ajiye. Inda ka san a Madina aka yi Zamzam malam, sai dai kawai wanda ba ɗan Madina ba. Amma yanzu Madina in ka je malam, ai Zamzam kullum ya ka sha shi, ɗan garin malam sun caɓa. Allah kai mana. Malam yake cewa an Aisha ta, an karɓo daga sayyida Aisha, annaha kanat tahmilu, ta kasance tana ɗaukar min babi daraba, sai ka ce hamala kenan, sai ka ce ya hamilu, tahmilu, daraba ya daribu, da Allah ana ganewa. Tahmilu min ma'i Zamzama, rijiya ce malam sananniya mashahuriya malam a Maka, an gane, la yansarifu lil alamiyyati wat ta'nisi, baya karɓar kisra. Ba ga an ce min ma'i Zamzama ba, ba a ce min ma'i Zamzami ba, an gane, saboda suna ne alami, duk duniya ƙwaya ɗaya ne, rijiya ce ƙwaya ɗaya, an gane. Zamanin Annabi Ibrahim, Hajaru ita ce sababinta, lokacin da ya kawo ta cikin Maka, an gane, ya ajiye ta fi wadin gaira zizarayen, a bushe yake har yanzu. Mafi yawa ainihin eriyoyin Maka ba sa shuka, arziki ne Allah ya juba ilaihim min kulli samarati. Amma in ka je Maka kai ka ce a nan kowane nau'i na 'ya'yan itaciya za ka gan shi a can inda baka taɓa ganin sa ba. Amma daga duniya ake kai musu, Allah musu lamana. Wanda haka ba su shuka ba, amma Allah ya hore musu, zuba ruwansu da shuka. Ƙarun ɗaya ku ne irin su Da'ifa inda ake musu ruwa, inda yake da danshi, inda suke yin shuka. Amma duk Maka akasari gari ne bushashe malam, ba sa shuka, amma kuma yujuba ilaihim min kulli samarati, duk wani 'ya'yan itace ana kai musu malam. Za su baka dama ka ringa shiga da shi. Tuffan nan inda ka san anan ake ainihin wato me tuffa, inda take da araha a can ba ta araha a nan Kano, nan kuma Najeriya yanzu ana shuka ta, ana nomanta a Najeriya, amma su can ta fi araha an kaje, an gane, kawai cikin leda za zuba ma malam, kaje kai ta sha. Yasa in mun je can can muke sha, in mun dawo ba za mu ƙara sha ba sai nan da muka koma. Allah ya ran da muka ƙara koma. Haka za mu sha, mu sha, mu sha, mu zo bakin harami mu ajiye ta kawai, wai dan kada mu zubar, saboda in mutum mai muradi ya ɗauka ya sha. In ka gama sha fa ka ƙoshi, ga ta nan da yawa, sai ka samu ɗan guri ka ajiye ta kawai, wani ya zo ya ɗauka.
Ba wata shara da ba kaza ko tuffa a
To kaji ba a Maka wai ba sharar da ba kaza ko tuffa a cikin wannan sharar, babu a Maka kaji. In ji malam yayi wannan nazarin, ni ma farkon zuwa na hakuka ne, Da na tuno ɗan uwana a Najeriya ba yadda zan tawo musu da ita. Allah haka ne kuka ne kuka, na ce Allah sarki. Na tuna wani aboki na gurgu mala, na bugo mawaya na ce gamba ka ga malam kaza ba halin kawa ita, sai dai ka zuba a shara. Ya Allah, ka da mana da arzikin mu. Ya Allah, ka da mana da albarkar ƙasar nan. Ya Allah, mun tuba, ka yafe mana. Ya Allah, Allah ka kwararo mana albarkar rayuwa. Allah kwararo mana albarkar rayuwa. Jama'a, wannan rijiya da abu da take, an gane, da ta kai ta kawo malam tana neman ruwa, kawai sai malam ta je ta dawo ta tadda ɗanta yana tirje-tirje, kawai sai ruwa ya ringa bulbulowa. Kaji asalin Zamzam, shine asalin da duk mutane suka zo garin, shine Jurhamul Ula. Larabawa ne, ana ce musu Jurham, daga Yaman suka taho. Za su hige su ga tsuntsaye suna dara, din daga tsuntsaye yana dara akwai ruwa. Sai suka lallabo suka hau tudu, suka hau kan dutse, sai suka gano ta ita kadai. Sai suka ce dan Allah za mu zo mu tare a nan. Ta ce bismillah. Shine sababin Maka ta rayu. An gane, shi kenan suka zo suka rashi a wajen, shine har ma an gane ko ta sami me, an gane ta zauna a nan wajen. An gane, Annabi Isma'ila ya girma dan da shi suka zo, dan Annabi Ibrahim. Daga ƙarshe ya auri ainihin mace daga cikinsu, shine aka samu Larabawa. Dan Allah ana ganewa, aka samu Annabi Muhammadu ta tsatsansa. To shine sababi wannan ruwa mai albarka ne, tun daga wannan lokacin har yanzu bai taɓa karewa ba. Kaga rijiyoyin mu duk sun yi sparing. Sanda na zo unguwan nan, rijiya ta tafi kowace rijiya ruwa mana, saboda fadama ce da asalin wajen gidan, amma yanzu ta yi sparing fa, ta kare tsawon wani shekaru ne. Kuma ruwan nan yana janyewa daga ƙasa. Annabi ya ce kafin tashin alkiyama duk ruwa sai ya janye daga ƙasa. Alama ce tashin alkiyama, sai ya koma can mabubbugansa, Sham kenan. A can Allah ya ainihin ina cibiyar ruwan da yake yaɗuwa ta ƙasa a duk duniya. To dab da alkiyama duk sai ya koma a ya haɗa tafiyar ainihin kilomita 1000 a ƙasa ba a samu ruwa ba. Za a zo a yi, ai kaga mun fara gani yanzu. An gane, rijiyoyi suna ƙaƙƙafewa, ruwan ne yake janyewa. An gane, alama ne tashin alkiyama. Za a rasa, a yi a yi a rasa, mutane su tafiyar ainihin shekara suna neman ruwa babu. Za a yi malam, alama ne tashin alkiyama. To ga idan mun fara gani duk ta kafe, amma ban da ruwan Zamzam. Wata alheri, wani falala, wani karama da Allah ya mar, yanzu za a sa a ɗiba irin ɗibar da suke don su yada shi duk duniya, ko a je a kakkai shi ko ina. Ana gama ɗiba zai ƙasa, amma suna ɗan dakatawa minti 10, rabin awa, aka ce sai ya zo, kai ka iya sa kofi ka ɗiba, sai ga bulbul bulbul ya taho ya zo sama. An gane, wanda za ka iya sa kofi ka ɗiba. Haka rijiyar take har yau har gobe. Ruwa ne mai albarka mana.
Wani advancement ma da aka yi masa Zamzam ɗin, ina kamar yadda gidan mai yake, haka za a maka a
Haka suke daman can tala tala suke a cikin wannan abubuwan nasu. Yana da wani abu da suka yi kamar gidan mai, wai famfo inda suke zuƙo shi din, inda ba ya an ji an tara akan famfo ba. Wannan kaga abin ai tana zubowa da yawa, da shi suke ciccika wannan jirkokin malam. Kuma duk harami an yi famfunansa, duk shine duk inda ka zagaya malam za ka murɗa famfo ka yi. Amma ya ƙi shiga gidan ainihin sarakunan da yake jikin harami. Sun ja sun ja ya shiga, ya ƙi shiga. A nuna musu na talakawa ne, ba na shugabanni ba ne. Kuma famfon yana jikin gidan katangar. Na sha zuwa murɗa in sha, a jikin gidan yake, don gidansa yana jikin harami. Akwai wani gidan sarauta da yake jikin harami, amma a ja shi akai su ringa sha available, ba sai sun fito ba, ya daɗi ba kai musu. Wallahi Allah ya ƙi yadda. Haka aka ce an yi an yi shiga, ya ƙi shiga. Kaga Allah ne ya ce a wannan na talakawa ne, ya daɗi ba kai muku. To dan haka tana ba da labari anna Rasulullahi kana ya hamiluhu, annabi yana ɗiba ya tafi da shi garin su. Kaga fihi kenan a wannan hadisi dalilin, akwai dalili ala istihbabi hamli ma'i Zamzama, akan mustahabi ne kenan, an so, sunna ne ka ɗebi ruwan Zamzam ila al-amakin allati kharija Makkata, a tafi da shi guraren da yake wajen Maka, ya halatta. Wallahu ta'ala alama, Allah ne masani. Malai ya ce wannan hadisi na Sayyida Aisha hasanahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya inganta shi, Ashek Albani ma ya inganta shi. Faqad zakarahu, domin Ashek Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihu Tirmidhi. Ka san duk waɗannan kutubu sitta din, banda Buhari banda Muslim, yayi tasahihin su. Za ga an rubuta Sahihu Tirmidhi, Sahihu Ibn Majah, Sahihu Abi Dauda. Da Allah ana ganewa ko Sahihu Imamun Nasa'i duk yayi, duk in ainihin mun mallaka. Haka da ya inganta shi a cikin as-sahiha, silsilatul ahadith as-sahiha, wajen hadisai 7,000 ne. An gane, da ya bi diddigin sa ya inganta su. Ina fata an gane, wajen hadisai 4,000 kai. An gane, sun fi dubu, sun fi 700, wajen 4,000 ne da wani abu. Da Allah ana ganewa da ya inganta su. Amma wa fihi nazarin, Muhammadu al-Itubi ya ce ina da ja, akwai nazari, dan faqad tafarrada bihi Khallad bin Yazid al-Ju'fi, ya ce domin Khallad bin Yazid al-Ju'fi ne kadai ya kadaita da rawaito shi. Kuma shi Walam yuwasiquhu, ba wanda ya ce mutumin kirki ne ya inganta shi illa Ibn Hibbana. Ibn Hibbana ne kuma Ibn Hibbana ma da ya ce rubba ma a haɗa'a, shi ma da ya ce suka ne a wajensa, shi kuma Ibn Hibbana in shi kaɗai ya kaɗaita da inganta mutum ana bi, ana bin diddigi, saboda an ce yana da sakaci, ba sa karɓa malaman hadisi sai in an samu wani ya bi bayansa, an gane irinsa ɗin amintaccen mutum, ai kuna ganewa. To shi ma ɗin sai da ya ce a haɗa'a yana yin kuskure. Kuma wa qad qala fihi al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce la yutabi'u ala hadisihi. Kaji ba haka ya ce, ya ce duk hadisin da zai kawo ba a kawo wani a ce mun mutaba'a, shi ba a ɗaukar sa ya mutaba'a, hadisin sa in ya kawo bai inganta ba in dai shi Khallad bin Yazid ne. Dan haka an gane fata sahihu man farada bihi, inganta abin da shi kada ya rawaito mahallu nazarin, in ji Muhammadu da Itubi ce mahalli ne na nazari, ya kamata a yi nazari. Wadda ka ala ayi halin abin da shi babban malamin nan namu yake so ya nuna mana gaskiya bai inganta ba, illa an ɗauko ɗaya ruwa ya Sayyida Aisha, Sayyida Ibn Abbas, gashi nan ya ce qala al-Iraqi, Iraqi ya ce walam yadhkur at-Tirmidhi fil babi. Al'ada Imam Tirmidhi yayi a wannan babi yakan ce wa fil babu kaza kaza, to ai wata kila baka ganin shi ma makara yayi, ko ba haka ba ne, daga ƙarshe ya gano babun shi ne ya mababi, wataƙila shi yasa Imamu Tirmidhi bai dami ya lalubo ya ga wafil babu kaza wa kaza ba, ba mamaki. Imam al-Iraqi, al-Hafiz al-Iraqi ya ce akwai irin wannan hadisin daga Ibn Abbas, akwai shi daga Jabiru, mutum biyu sun rawaito irin wannan hadisin. Ina fata an gane ruwaya kuma Jabirun tana da inganci, cewa an gane annan nabi istahada Suhail bin Amr mimma Zamzama, cewa me annabi ya nemi Suhail bin Amru, dan gane da ya zo daga Maka, yana Madina, ya zo daga Maka sai ya ce da Allah ka dan tawo min da Zamzam ka dan bani. To ka kuwa kalmar ashe ya halatta ringa ɗauko shi daga wani gari zuwa wani gari. Da bai halatta ba da annabi sai ya ce kada ƙara ɗiban Zamzam a bar shi a Maka, sai dai in ka je ka sha ka ƙoshi. An gane da wani yake cewa wallahi malam diran da na je ni Maka, wata ran mun je can da shi, ya ce diran da na zo Maka malam ruwan zanda nake sha kawai a Madina na Zamzam, to na biya biza ta ne. Dan in ka irga kuɗin shan Zamzam da kake, in ka irga kuɗin sa a Najeriya sai ga malam wajen ɗaruruwa ne, ballantana a yanzu. Nan na jin kilo 5 ɗin nan ya fi 10,000 yanzu, kilo 5 kawai a yanzu. Da muna sayan shi 1,000, 2,000 har 5,000, duk ina zuwa in siya zuwa ajiya gida nan ta ɗan kurɓa na sha, amma yanzu ya gagara. Ina fata an gane yanayin rayuwa yanzu. Eh, yanzu nawa ne? To kaji wani ya kiyaye ma wannan ɗan kilo 5 ɗin nan, ɗan wannan 25,000 fa. Kaji ba? Kaji ba? Wai 40,000. To kaji ya ɗaga ma kai a sannan kai madda haka yanzu Zamzam da muna zuwa malam, sannan wannan, sannan ma ba irin wannan ƴar jarkar bace, ƙato jarka ce faran nan, 3,000 nake so shi Allah zuwan ajiye shi a gidana ne da yana mai tasha. To ya halatta kenan kaga a ɗauko, tun da har annabi ya ce da Allah ɗan san mun ɗan ba ni kyautar sa mana, ka gane. To wannan yana tabbatar ma a ɗauka a kai shi garuruwa ya halatta. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasano, wannan hadisi ne hasano. Malam ya ce a'a, Imam Tirmidhi ya ce hasano, ya ce kai gaskiya kamata yau Imam Tirmidhi taqibi. Shi da bakinsa ya faɗa ya ce shi dai hasan, hadisi hasan ko shine wanda laysa fi isnadihi muttahamun bil kazibi, kuma wairuwa misluhu aw nahawuhu min wajhin ahar, sannan wala yakunu Shazan, sai ya hada sharaɗai guda uku sannan yake zama hasanu. Shi Imam Tirmidhi ne ya faɗa, bari mu faɗa muku saboda zaka iya kiyayewa. Yace na farko da hadisi hasan ni a wajena, in ji Imam Tirmidhi, ya zamo a cikinsa ba wani mai ruwaya da ake tuhumarsa da ƙarya. Sharaɗi na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu, ya zama wannan hadisin wani ya taɓa rawaito irinsa. Kaga a nan babu kenan, wannan sharaɗin babu a nan, dan an ce wannan mutumin shi kaɗai ya rawaito wannan hadisin, ko ba haka babban malami ya faɗa ba? Shi kuma ya ce wala labudda an yi mai wayurwa mithluhu aw nahawuhu min waje, ko kuma irin wannan lafazin hadisin ta wata hanyar, kalmar min wajehin ahar, wata hanyar, ai wani isnadin, ai kuna ganewa. Kaga a nan wajen an gane a wannan hadisin babu. Sannan wala yakunu Shazan, kada ya zamo shazi. Ka'ida ta ce ni Imamu Tirmizi duk inda na ce haza hadisin hasano, sai ya kula da wannan ka'idodin. To a nan ya saki ka'idar. Sai yasa babban malami Al-Hafiz al-Iraqi ya ce kai abin da mamaki da zai ce wannan hadisi hasanun ne, shi ma ya saba wa ka'idarsa, gaskiya ba hasanun ba ne, da'ifi ne. Dan Allah ana ganewa? Yawwa, ai shi da bakinsa ya ce garibun ko, sannan ya bayyana mana kuma garabar, amma kuma sannan ya ce da shi hasanun. Ana ganewa? Dan ya ce wala na'rifuhu illa min hazal wajhi. To shi kuma ya ce idan Ya zamanto, an gane, mutum ɗaya ne ya rawaito shi, baya ce mar hasanu. Sai idan wani ya rawaito irinsa, ko da yana da rauni irinsa ne, to shi nan yakan ɗaga hadisin ya ce mar hasanu. Dan Allah ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Dan haka dai wannan hadisi malamai sun fitar da fikiyo cewa ba makaruhi ba ne. An gane, ya halatta ɗauko ruwan Zamzam daga me? Daga cikin harami a kai shi hillu, wajen harami. In an ce wajen harami, wajen Maka, har ma ka tafi da shi wani gari, gashi nan muna ɗebowa mu taho da shi, ba matsala malam. Wannan ba daidai yake da hukuncin ciro waɗansu duwatsu daga Maka ba. Ai ma'ana ka gane karatun, abinda aka haramta ciro wani dutse na harami, ɗauko wani dutse na harami ka tafi da shi garin ku haramun ne. Wannan kuma bai daidai da ɗauko Zamzam ba. Zamzam ya halatta ka jida ka tafi da shi garinku, amma ba daidai ba ne ɗebo ƙasar harami, ka kiyaye duwatsun harami, ka fita da shi ka kai shi Jidda ma haramun ne, ballantana ka kullo shi ka nannago shi ka taho da shi Kano. Idan a zo kawai asiri ko dai neman tabarruki a ce za a ɗebo duwatsu a Maka, duwatsun Maka, ƙasar Maka, a ɗan kullo ta su isa Safa da Marwa suka zuba mata wani ainihin ƙaro, zuwa suke suna sassaƙa dutsen Safa. Safa daman sun sa mata gilas, yanzu sun rufe shi, nan kuma an sa mata tayil inda ba za ka sassaƙa ba, dan inda za ka yi zai ka taka ka ɗan yi ibadar. Can in kawo Marwa ka kalla, in kun je za ku ga an ɗauko wani abu mai ƙaro an zuba, ba yadda za a yi ka sassaƙa. Malam, sassaƙa suke da tuni sun sassaƙe shi, kuma haramun ne. Annabi ya hana, an hana, shari'a ta hana. Ba ma Safa da Marwa ba, wani dutse a Maka ka ɗauka ka ce bari in guzuri da shi in kai shi wani gari, haramun ne. To haka suke zuwa suna sassaka, su zo su dinga asiri da shi. Yasa suka yi wannan hikimar, suka zuba wannan abun. Malam, duk inda ka kai da ƙoƙari, wallahi baka yi saka fasa ba. An gane? To kaga an taimaka ma ne, dan haramun ne ɗauka. Shine malam yake so ya nuna mana nan da bambanci da ɗiban ruwan Zamzam, nan kar ka ce hukuncin su ɗaya. An gane? Ɗebo ruwan Zamzam ba hukuncin su ɗaya ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Babi na ƙarshe, babon babi. Amma malam ya ce tambihun tambihi, akwai hadisin da ya tabbata fa akan falalar Zamzam, shine hadisin ma'u Zamzama lima shuriba lahu, ruwan Zamzam to dan abin da aka sha shi yana yi. Duk niyyar da ka kullata in za ka sha shi, an gane, ka sha ruwan Zamzam da niyyar Allah ya bani ilimi, zai baka. Dan ni ma na sha shi da niyyar haka, sai kuma na ga Allah ya buɗe min ƙwaƙwalwa ta malam, dan da ni da kiki ne su sai ma kuwa sannan da yaro an tafken akan karatu ya ba irga. Amma wallahi malam, ni dai ina ji dan na sha ruwan Zamzam da wannan niyyar ya fa irga. Allah ka buɗa mana, Allah ka yassare mana, Allah ka fahimtar da mu karatu. Ka sha da niyyar Allah ya yi ma talauci, ya yi ma bashi, yana yi. Ka sha da niyyar Allah ya baka lafiya saboda cutar da mai ka, yana yi. Shine lima shuriba lahu. A wata ruwayar yana cewa ma'u Zamzama, an gane, da'amu du'umin wa shifa'u suqumin, shi ma ya inganta. Ruwan Zamzam yana maganin yunwa, sannan yana ainihin wato warkar da ciwon mai ciwo. Wanda ku ringa sha don waɗannan abubuwan duk sun tabbata wannan hadisin. Kuma sahahahu, malam ya ce wannan ruwaya ma'u Zamzama lima shuriba lahu, wasu jama'a sun inganta shi, sun ce, wasu sun ce a'a, an gane, hasanun ne, wasu sun ce za'ifi ne. Babban malami Muhammadu Yutubi ya ce gaskiyar magana hadisin ya inganta, isnadinsa yana da kyau, za a iya inganta shi. Kama qala al muhaqqiquna, kamar yadda masu tabbatarwa, masu bin diddigi sun bi diddigi, ni ma na bi, na ga hadisin ya tabbata. A sha ruwan Zamzam da kowace irin niyya yana yi. To wannan hadisin sai ka ɗaukar kaga, dan haka za a iya rububin ɗibarsa kenan a tafi da shi garuruwa, ka sha da niyyar waɗannan abubuwa. Annabi yana cewa munafiki baya iya shan ruwan Zamzam ya cika cikinsa. Yasa duk sanda na je na cika ciki na dan tabbatar ni ba munafiki ba ne. Allah, wallahi akwai wanda yake mamaki, ce malana kana yawan shan abun nan, su sai su sha dan kaɗan. An gane ko? Ni kuma ce mamakin ku nake. Annabi ya ce munafiki ba iya sha ya cika cikinsa. Ibnu Abbas ne ya faɗa. Dan haka Ibnu Abbas ya je cika cikinsa yake hatta tadalla. Ma ma'ana tadalla? Kai cikin ka ya dan kwajaja ɗin nan, ka sha, ka sha, ka sha, Allah Allah kofi 10 ka sha, ka cika cikin ka, ƙirjin ka ya buɗe ya cika. Alhamdulillah, alama kai mumini ne malam. An gane da kyau ko? Ku ringa cika cikin ku da shi malam. Ku ringa ƙoƙari kuna yi. Allah ya datar da mu. حدثنا أحمد بن منيع أو محمد بن الوزير الواسطي، المعنى واحد, دم na ɗaya ce. قال حدثنا إسحاق بن يوسف الأزرق عن سفيان عن عبد العزيز بن رفيع قال ya ce قلت لأنس بن مالك, na faɗa ga Anas ɗan Maliku, حدثني بشيء عقلته عن رسول الله, da Allah ba ni wani labari da ka haddace shi daga annabi.
Malam, da Allah dan sanar da ni wani hadisi da Allah ya fahimtar da kai shi. Shine ma na karatun yake ta san Anas hadimin Annabi ne, ya zauna da Annabi. Aina sallar zuhura? Ka san tambayar da nake da ka kiyaye, a ina Annabi ya salla ne? Yawmat tarwiyati, ranar tarwiya. Wannan hadisin ma malamai suka ce tun a can ya kamata ya kawo shi, tun a can da muka yi bayanin yawmat tarwiya. To kaga ba mamaki ya manta ne, ko sai daga baya gan shi, shine sai ya soka shi a nan, kamar yadda nace muku, tunda dai duk muna magana ne akan abwabul hajji, shine ya soko shi a nan ya rufe da shi. Ranar 8 ga wata ita ake ce mata yawmat tarwiyati. Kaga ai tun a can ya kamata ya kawo shi. A ina Annabi ya salla azhar? Dan ni ma so nake in kamanta. Ranar 8 ga wata ake tashi daga Maka a ƙulla niyyar aikin haji, a tafi ina? A tafi Mina. To kar ka yadda a ce kayi azhar a Maka. In kai garau, ibadar ka tayi, amma ba sunna ba ne. Sunna Annabi a Mina yayi azhar, yayi la'asar, yayi magariba, yayi isha'i, yayi asubahi ma. Kaga ya kwana, yayi asubahi da asuba, ana gama sallah kuma in hantsi ya danyi sai ka danna ka tafi filin Arfa, wanda duk haka shine sunna. Saboda haka an gane ba daidai ba ne wanda suke tafiya kafin ma a ce ranar. Bi yaumin aw yawmaini, kafin fa ranar 8 ga wata sun tafi tun jiya, tun 7 ga wata, tun 6 ga wata sun tafi Mina sun rashi, ba sunna ba ne. Ranar 8 ga watan yanzu mu ma ana ɗiba su tun da daddare kafin safiya ta yi, ni ba zan yadda ba. 8 ga wata, ranar 8 ga wata da hantsi a ɗebe ku, duk ba ku makara ba, ba wani makara da kuka yi, amma a ɗebe ku da hantsi in dai da hali, to kai sallar azhar a Mina. Shine batun da yanzu malam zai kawo mana, ku kiyaye karatu. In ba hali sai ka makara har sai la'asar kuka samu damar tafiya, babu laifi, dan ba shi daga cikin manasik, ba shi daga cikin aikin hajjin da za a ce aikin hajjin ka ya rushe, amma kuma sunna ne. Da Allah ana ganewa kamar yadda malam da ya mana bayani a ƙarshen hadisin nan, sunna ne in kai haka. To shine yanzu wannan bawan Allah yake tambaya Anas, da Allah ko ka kiyaye dangane a wani guri, aina ana bayani da ita, ana tambaya da ita akan makan. Duk inda aka ce aina, inda ka fahimci Larabci, tana bayani ne akan makanu. Mata tana bayani ne akan wani lokaci. An gane, dukkan saharafai ne na sharaɗi. An gane, aina na tambaya, istifhami. Aina wani guri ne, a wani guri Annabi ya yi sallah azhar? Ya ce a Mina. Ƙala ya ce biminan, a Mina. Ƙala sai ya ce ƙultu, sai na ce fa aina sallal asra? A ina Annabi ya sallar la'asar kuma? Yawman nafari. Na fata an gane, ranar baro Mina kenan, shine yawman nafari. Yawman nafarin nan rana biyu ce yawman nafari, da ana kiranta yawman nafari, ko 2 ga sallah ko 3 ga sallah. 2 ga sallah ba an ce ya halatta ba daga nan ma ku danna ku tafi Maka, kun gama zaman Mina, to sai sa ake ce mata yawman nafari. Sai ka ce al'awwal. Yawman nafarin sani shine ranar 3 ga sallah, ko ba ran kuka kalmar nafar barin Mina a danna a tafi gari, ka koma Maka ko ka tafi ko garinku. Da Allah ana ganewa. Watar a ranar yawmun nafar a ina Annabi ya sallar asar? Qala bil abadahi, abadahu. Abadahu kuma shine almuhassab, a nan ne dai Mina din. Ina fata an gane, shine wajen da na ce muku yanzu Annabi a nan ya tare, ana ce mara Haifu Bani Kinanata, ana ce mara almuhassab, halilai ya uja ko bil muhassabi wanzila, in ji mai Alfazazi mai ishiriniya. Wala tabagiya an haifihi, an haifihi mutahawwila haifi Minan. Ai mun sha wannan karatun, shi ma yayi mana babi guda a wajen. Na ce muku lokacin da Annabi ya je Mina, a ina ya sauka? A wani guri na ana ce ma Haifu Bani Kinanata. Gurin yana nan, an yi masallaci a wajen. Dan Allah ana gane, na ga muku kuma Allah ya yi mun arziki na je wajen, amma duk ɗan Afirka ba zai je wajen ba, dan hanya ce ta al'ame, an gane, waɗanda suke gabas fararen nan, hanyar farare ce, ba hanyar baƙaƙe ba ce, ba hanyar ɗan Afirka ba ce. In kana son ka je kai ma, an ka gama jifanka sai ka koma ka bi inda fararen nan suke komawa, to ka bi wajen. In kana tafiya ba tafiya ba daɗewa za ka ga an sa Masjidu Haifu Minan, an gane, haka za ga an sa, an gane ko? Eh, to in Allah ya da nan Annabi ya kamfin a nan ya zauna. To da ya gama zaman Mina, ina fata an gane, to a nan ɗin ranar da zai tafi sai da ya sallar la'asar ranar, sannan wato kaga ya gama jifa kenan. Jifa dole wajen nan guda uku yana gamawa sai ya je ya sauka a Haifu Minan. La'asar tana yi, ya yi sallah, sannan ya fita ya tafi Maka. Shine za ku je a cikin Makan nan da daddare ya ɗawaful wada'i Annabi, kuma yana gama ɗawaful wada'i da daddaren ya bar Maka.
A daren ya danna ya tafi sa Madina. Dan Allah ana ganewa, duk mun karanta waɗannan abubuwa, alhamdulillah. To shine malam yake tambaya a nan, ya ce to fa aina sallal asra, ina annabi ya sallar asar yawman nafara, ranar barin Mina? Kala, sai ya ce bil abadahi, a abadahu, ana kiran wajen abadahu. Sun makala, sai kuma Anas dan Maliku ya ce kai, ifa'al kama ya fa'alu umara'uka, ka aikata kamar yadda umara'uka, shugabanninka suka yi, shugabanninka yadda suka yi kai. An gane, idan sun zauna a Maka, sai a Maka suka yi sallah, sannan suka taho Mina kai. Sai yasa yanzu din idan na ce ni na kafe, na ce ma ni ba zan bi ba, ana zuwa ana ɗibo wasu da daddare kafin ranar 8 ga wata, duk da daddare a ɗebe su a tafi da su Mina. Eh, ba laifi ba, shugabanni ne, shugabanci ne ya ce haka. Wataƙila in ka ƙi bin su, wataƙila baka san inda za a je ajiye ka ba, ko ba haka ba ne? Sai yasa ibn me shi yasa Anas dan Maliku ya ce kai, ifa alfa kama ya fa'alu umara uka, dan ka ringa saba musu, ko ba haka ba ne? Eh, yadda suka yi ka ringa yi. Idan sun baro sun tafi sun je sun yi azhar a Mina, an gane ko, ka je ka yi. Idan ba su baro ba, ka bi su, don kana rinka saba musu, ka rinka yin sallah ba a cikin jami'i ba. Dan Allah ana ganewa, duk inda suka je, in a Makan suka tsaya suka yi sallah azhar sannan suka tafi Maka, ka bi su, saboda kana rinka saba wa shugabanni. A nan ba lalle sai shugabanni ba, wakilanka da ake ce musu me? Eh,
Abin da agent.
Agent ɗinku, muwazzaf, kowane ɓangare ana wakiltawa, abinda suka tsara ɗin nan a rinka bin su. An gane, in dai matuƙar ba ga jahilci ya shigo ba, sabawa Allah ne sosai da Allah, ana ganewa, in dai bil ma'ruf ne a rinka bin su. Shine abin da Anas dan Maliku yake nufi a nan. Haddisini, zantar da ni, bi shay'in, da wani ba qaltahu, da ka fahimce shi, an Rasulullah, daga annabi. Aina sallar zuhra, ina annabi ya salla azhar yawm tarwiya, ranar tarwiya? Qala Anas, Anas ya ce biminan, Amina. Qala, ya ce qultu, sai nace fa aina sallal asra, ina ya sallar asar yawman nafari, ranar barin alhazai daga me, daga Mina? Ai min ayyamit tashriqi. Na ga muku ranar barin Mina rane ku bi ne, in ga dama bi ga sallah, in ga dama uku ga sallah. Shine as-salis ashar min Zulhijja. An gane, domin shi kuma nan a ina nufin uku din, domin annabi shi sai da ya jirkinta, sai da ya kai uku ga sallah sannan annabi ya bar me, ya bar filin Mina. Qala Anas, Anas ya ce bil abadahi, a wani guri ana ce ma abadahu, ay sallaha fihi, wa huwa makanun muttasi'un baina Makkata wa Mina, wal murad bihi al muhassab. Kun ji ko abin da ake nufi muhassab? Wajen yana da fili, fili ne, ina fata an gane, yana bayan Mina, dan waɗansu sun ce baya cikin Mina wajen. Dan na gaya muku yanzu ma kan hanya ne ta tafiyar ka in zaka koma ainihin gurinku da aka tanadar muku a cikin Mina, amma ga waɗanda suke farare, ba mu ainihin 'yan Afirka ba. Sun makala Anas, sai Anas ya ce ifa'al, kai ka aikata kama ya fa'alu umara'uka, kamar yadda shugabanninka suke aikatawa. An gane, ai ma'ana unzur haisu yi salla umara'uka, a ruwayan Imam Bukhari kenan. Ka kalla, kai nazarin inda shugabanninka za su yi sallah, ka dinga sallah a wurin, don kar ka saba musu. Domin me? A nan wajen ya bayyana mana inda annabi ya sallah a zuhur. So an gane, ya ce kuma sannan ya ce da shi ka bari shugabanninka don kada sallar jam'i ya rinka tsere ma, ka ce za ka rinka yi kai kadai. Ya ce salli ma'al umara'i haythu yusalluna, inda suke sallah, lianna hadha laysa min an-nusukil wajibati, domin hakan ba shi daga cikin aikace aikacen aikin haji na wajibi, tunda ba wajibi ba ne, sunna ne. Idan ka samu kai ma kayi sallah az-zuhr amina, ba matsala, sunna ne. Baka samu ba, kar ka zafafa kanka, aikin hajjin ka garau. Wannan hadisi na Anas muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun hada wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 14 da suka fitar da wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun, gaskiya ne, gangariya ne. Amma fa duk da hakan je Imam Tirmidhi yustaghrabu, hadisi ne garibi fa, amma min hadisi Ishaq bin Yusuf al-Azraqa. In dai a hadisin Ishaq bin Yusuf al-Azraqa ne shi kada ya rawaito shi an Sauri, daga Imam Sauri, amma ba hadisi gangare. To ya ga garaba ya kala kala ce. In an ce garaba shine a samu wani tabi'i ya rawato daga wajen wani tabi'i shi kare a cikin ɗalibansa, babu wani wanda ya rawato, shine garaba. Idan mutumin nan za'ifi ne, sai a ce hadisin nan bai inganta ba. Idan kuma mutumin nan ba za'ifi ba ne, hadisin nan ya inganta, amma ba matsala ba ne idan an ce magaribun. Ku ringa ganewa, kun ga garaba ya kala kala ce. Imam Tirmidhi ya ce kai kan ce garibun kuma sahihun hasanun sahihun, ko ba haka ba ne? Kalmar garibun da ya ce, ai gashi ya fayyace mana, Ishaqu bin Yusuf al-Azraq shi kadai ne ɗalibin da ya roto daga wajen wa? Daga Imam Sauri.
Ba wani kuma ɗalibi da ya rawaito daga wajensa, shine garaba a nan ɗin. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wannan hadisi kenan an fitar da mustahabi ne Alhaji ya fita yawmat tarwiya, ranar tarwiya 8 ga wata, ila Minan, zuwa Mina, wa annahu yusalluna biha dhuhra, aje can ayi sallah azhar. Wannan hadisai gaba ɗaya sun haɗa kan haka, bayan da aka samu saɓani. Lallai duk wanda ya ce ma annabi ya yi sallah azhar a Maka ne, a wannan bai inganta ba. Hadisan da suka tabbata suka inganta, rana 8 ga wata annabi a ina ya yi sallah azhar? A Mina ya yi sallah azhar. Kai ma an kai haka shine sunna. Malam yake cewa batun ainihin cewa if'al kama yaf'alu umara'uka da Anas ya faɗa, dilala, ku ringa kiyawaya bayan Allah, hujja ce akan ba a san a rinka saba wa shugabanni. In dai sun yi umarnin da a yi ko a bari ba matsala ba ne. Inda sun yi umarni akan abin da yake sunna ne da shauransu, an gane, ba su yi umarni akan saban Allah ba, jama'a ba a san saba musu, a bi su. Ina fata an gane. Yanzu da shugabanku zai ce mu ba za mu tafi ba sai mun yi azhar a Maka sannan za mu tafi Mina, malam ku bi su, ba matsala ba ne a nan wajen. Kar ku je a saba musu, kaga ba daidai ba ne. Idan sun zo da abin da yake haramun ne, shine ba za a bi su a nan ba. Shine faɗakarwar da yake yi. Yace mutuƙar ba su ce a bar wani abu daga sha'airin dini ba. Da za su ce zaman Minan ma mu mun yanke shawara ba za mu je a yi ba, to a nan wajen ne ya ce a ran kai daɗe, ko ba haka ba ne? Zaman Mina wajibi ne, wannan sai an je an yi shi. An gane? Kamar su ce ba za a yi kiran sallah ba, kamar su ce sallar jami'i an daina yi, kai ɗaga hannu yayin addu'a, ɗaga hannu a sallah yayin da zaka tafi ruku'u an daina yi, wannan ne sai a ce ba za a bi su ba. Dan Allah ana ganewa. Amma duk abin da yake abin nan ba lalle ba ne, ba wajibi ba ne, in suka ce ga yadda za a yi, a ƙyale su, ya fa a yi ta rigima da su. Malam yake cewa, malam, hadisan nan dai mafi yawa sun zo a matsayin cewa suna ƙarfafa cewa dalilai ne ingantattu, mustahabi ne, sunna ne a yi salloli guda biyar a Mina ranar 8 ga wata: sallar azhar ko sallar la'asar, magariba, isha'i, alfajir ɗin ranar Arfa. Ba shine salloli guda biyar ba? Wannan shine sunna, malam. Dan ya zo a hadisin Jabiru, dogon hadisi ne, ya ce annabi ranar tarwiya ya tafi Mina, ya ƙulla niyyar aikin haji, ya tafi Mina, ya hau ainihin abin hawa, a can ya sallah azhar, la'asar, magariba, isha'i, alfajir. Dan haka fala yanbaghi lil haji, baya kamata ga mai aikin haji, an yuhmila hadhihi sunna, ya watsar da wannan sunnar. Kai ma inda hali ku ringa dabbaka ta. Fa ya ta'akhkhar, yayi zaman sa a Maka. An gane? A ce wai sai dare ko sai la'asar, sai dare zai tafi. Wa kaza la yanbaghi lahu, haka na baya halatta gare shi an ya taqaddama qabla yawm tarwiya, kuma kafin ranar tarwiya ce zai tafi da kwana 1 ko da kwana 2. Akwai masu yi ran 6 ga wata, ran 7 ga wata, ka danna ka tafi Mina. Shi ma baya halatta, malam, ba a so. Don izu huwa mukhalifun lissunna, ya saba wa sunnar annabi wacce annabi ya zaburar da mu akan ta. Wacce ce? Annabi ne fa ya ringa cewa khudhu anni manasikakum. To yadda muka ga annabi yana haka ya kamata yi. Annabi ne ya ringa cewa ku karɓi sunnoninku na aikin haji, ku karɓi aikin hajjinku daga gare ni. Yadda ga annabin nan yayi, malam, kar ku ringa saba mu, ku iya ƙoƙarin ku. Abin da ya shafi rukunai, abin da ya shafi wajibai, abin da ya shafi sunnoni, ka iya ƙoƙari ka dabbaka. Alhamdulillah. Malai ce nan shine ƙarshen abwabul hajji. Yayi mana babi akalla wajen 100 ko da 16, 16 ne a nan nawa, da 16. To yanzu Allah ya kaddara mana kuma, alhamdulillah, Allah ya kaddara mana mun ga ƙarshen sa. To Allah ya sa mu ga ƙarshen abwabul janaiz din ma an rasulullah. Yanzu Allah ya kaddara mana sati mai za mu tashi abwabul janaiz, kuma tattaunawa da babi babi akan janaiz, abin da ya shafi janaza. Allah ya datar da mu, Allah ka gafarta mana abubuwan da muka yi akan aikin hajjin nan. Allah ka yassare mana, Allah ka sa mana albarka a ciki, Allah ka ba mu ikon ɗabbaka su, Allah ka hore mana duk shekara mu je aikin haji ko umara dan mu ɗabbaka sunnonin da muka karanta su. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ka yafe mana. Allah ka gafarta mana, gafarta wa iyayenmu. Allah ka ba mu lafiya. Marasa lafiyarmu da wanda suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, ka inganta lafiyar mu fi da'atin lahi wa fi da'ati rasulillahi. Allah ka yafe mana. Allahumma ja'al rahmataka wa barakatika alaina wa ala ahli buyutina innaka hamidum majidun. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta الحنان المنان بديع السماوات والأرض، Ya zal jalali wal ikrami, ya hayyu ya qayyum, اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Amin dan rahamarsa. Amin, amin. Malam yana da uzuri ko?